Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rafi'u darajatil wadud muktasif ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Mai gida, bidiyon nan da nake yi yanzu, ka bi ni tsawon wata 3. Dole dole sai na yi bidiyo akan wannan abu. Abu uku ka tambaye ni da su. Duka zan ma bayani a kai. In Allah ya yarda, insha Allah. First, kuliya da ƙashin kuliya da fatan. Na biyu, ɓera. Na uku, gemage. In gaya maka amfaninsu. Bancin wannan, angulu yana cire gashin shi gaba ɗaya idan ya je ya ci mushe ɗan adam. In ya samu gawan ɗan adam, in ya ci ya ƙoshi, yana cire gashin shi gaba ɗaya. Ka ce yanzu haka kana da shi. Bari gaya ma, bari mu fara daga angulun. Mai gida, angulun idan ka samu wannan gashin ka warke. Kai talaka ne. Billahi lazi, kamar yadda ya cire gashin shi sabo ya tsiro. Wannan gashin ka yi amfani da shi, kai ma talaucin zai mutu ne. Za ka zama miliyoniya. Ni da nake gaya ma ba talaka ba ne. Amma abu ɗaya ne yake karya wannan aikin, zina. In har ka yi, kuɗin zai tafi kamar baka taɓa samu. Bari in gaya ma maimaita, zina baya son zina. In har ka yi zina zai karye. Na yi wa kaina, yanzu haka ina da shi, ina yi wa kaina. In jama'a kake so, kuɗi kake so, duniya ta san ka ne. Mai gida, idan ka ɗauki wannan gashin angulun ka warke. Ai da mafarauta, masu noma, masu kiwon dabbobi su suke samu. In ba haka ba, a yanzu yanzu haka tsakaninmu da Cameroon akwai wuri ana kiran shi banki. Akwai wasu bishiyoyin tumfafiya daga ƙasa. Akwai tafki a gaban wannan wurin. Wani lokaci za ka samu mushen shanu, mushen akuyoyi, in ka je za ka samu gashin angulu. Mai gida, idan ka samu, kar ka yi wata wata, ka zo gida kawai ka ƙona tokansa, tokan shi, ka ringa zuba ruwa kana wanka. Kuɗi ne za ka yi na fitan hankali. Amma duk ran da ka yi zina ya karye. Zan gaya ma gaba ɗaya ne ai, duk ran da ka yi zina ya karye. Haka zalika mazinaci, don Allah ko ka ji sirrin nan kar ka ɗauka. Dan idan ka yi ma bai ma amfani ba. Idan mutum kana yin shaye-shaye ko kana zina, kana so Allah ya shirye ka, ka daina. Ba wani wata wata, in gari ya waye kawai ka wanke idonka. Ai ido ne yake ganin mace, sannan zuciya ya ce yana so ai ko? To zuba kafin ka yi alwala ka wanke idonka a plate. Wannan ruwan da ka wanke idonka da shi, za ka zuba a kofi, sai ka nema ruwan ɗumi ka zuba a kai. Ba ka zuba ruwan ɗumi ba, sai ka nema zuma cokali ɗaya. Ka garwaya shi mai kyau sai ka sha. Mai gida, idan kai kwana 7 ka haramta zina, ko ka ga ana yi ba za ka yi ba. Kai, in ka gani ma zuciyanka ne zai bari gamsar da kai. Ai ka sai zuciya ya yarda da mace tukunna. Namiji zai je neme ta da zina ai ko? Tun zuciyanka baya so fa. In ka sha wannan, in ya yawa wata ran ma wani zai ganka ma baka da sha'awa, har wani za su ce baka da lafiya. Alhalin ba wai haka ba ne, ka yi gudun zina ne. Wara ce maka baka da lafiya da ka yi zina. Dan Allah ya ce zina ka nisace shi. Ba ma kar ku yi fa, ka nisace shi. Ka sani na sani. Ka gane gashin angulu?